Ƙaddamar da sabbin motocin safa-safan guda 50 da Gwamna Dauda Lawal ya samar ga hukumar sufuri ta jihar Zamfara na alamta buɗe wani sabon babi a sha'anin gudanar da harkokin zirga-zirga a jihar Zamfara. Sabbin motocin safa-safan da aka yi wa laƙani da Bazamfara za su dai maye gurbin tsoffin motocin da hukumar kula da sufuri ta jihar Zamfara ke amfani da su fiye da shekaru 25 da suka gabata. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da sabbin motocin safa-safan a nan Gusau, ya ce wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin sake yi na samar da sa'ida ga al'ummar jihar nan, musamman ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Bacin wa'annan buses, akwai manya-manyan buses da su ma mun riga mun yi odar su, kuma suna nan zuwa nan da lokaci kaɗan, wanda za mu rinka amfani da su a cikin gari, wanda 'yan makaranta za su amfana, ma'aikatan cikin gari za su amfana, kowa ma dai zai amfana insha Allah.
Gwamna Lawal ya yi bayanin cewar an samar da sabbin na'urori na zamani ga waɗannan motocin safa-safa don tabbatar da tsaro da kuma jin daɗin fasinjoji. Yana mai cewar za a kuma sauƙaƙa farashinsu.
Za a biya a sauƙaƙe ne, ba irin yanda saura suke cajin ku ba. Sauraka ina kira gare mu, wannan abu ne namu, in mun yi mun riƙe, mun yi ma kanmu ne, in kuma ya lalace to kanmu fa muka yi ma.
Kwamishinan ayyuka da sufuri na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bungudu, ya ce an ɓullo da tsarin ba da tikiti na zamani don tafiyar da waɗannan motocin safa-safa daidai da yadda ake yi a sauran jihohi da ƙasashen da suka ci gaba.
Lokacin da suka fara aiki sosai, kana cikin su za ka rinka browsing ba tare da ka kunna datan ka ba. Wannan zai baka natsuwa kuma zai ba iyalin ka natsuwar cewa ga inda kake.
Sabbin motocin safa-safan dai da wani kamfani mai zaman kansa zai sanya ido wajen gudanar da su, za a rarraba su don gudanar da harkokin sufuri a cikin jihar Zamfara da ma zuwa wasu jihohin ƙasar nan da dama. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Bacin wa'annan buses, akwai manya-manyan buses da su ma mun riga mun yi odar su, kuma suna nan zuwa nan da lokaci kaɗan, wanda za mu rinka amfani da su a cikin gari, wanda 'yan makaranta za su amfana, ma'aikatan cikin gari za su amfana, kowa ma dai zai amfana insha Allah.